Wai kai dama har yanzu kana tare da ita ko na jone?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni mahammanta ce ba lafiya na zo in duba ta, amma ni gaba ɗaya na fita daga sabgata wallahi. Kuma an ka kula ai bestie na ce.
Bestie na ne wai, ko baka sani ba?
Kutuma durin na ma shiga tunani na yi lissafi.
La ilaha illallah ma.
Bestie kwarto kenan.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Lafiya uban gidan kyawawa. Beautiful. Kai na fara sakowa ya abun godewa mai komai.
Muhammadu ne rayuwa idan aka raya, wanda duhu ya koma ga Rabbu ya aka kaya. Tambayar sanin ka gare shi ɗaya aka shirya, ƙofar rahamarsa gare shi kai ne hanya.
When praises rise, hearts don't always stay calm. Two voices that command devotion. Two stars trusted beyond the stage. A groom lost in melody. A bride consumed by his presence.
Tun jiya ya kamata a ɗaura auren 'yata Nabila, amma ta bijire.
Na faɗa mai bana son shi kuma ba zan iya auren sa ba. Ya turo kawai duk abin da ya san ya kawo gidan nan nasa a zo a karɓa masa, dan ba zan aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin jawo mana abun kunya, kin ja mana abun zagi. Za ana shirin ɗauran auren ku, kin ce ba kya san shi.
To wallahi ƙarya ki. Wallahi baki isa ba.
Me kika ɗauke mu?
Mai Yabo. She wakes up, rejects her groom, and calls one.
Gaskiya baka kyauta min ba. Na gama gayyata, na gayyaci kowa da kowa, sannan kuma na gaya mutanen nan tsakanina da kai, na gaya musu me alaƙata da kai.
Kabir, ba na son ka, kuma na tsane ka, ba zan aure ka ba.
Da gaske ke ce kika gayan wannan abin da kika gaya?
Kai ba kalan namijin da zan aura ba ne ba.
Sai kin aure shi.
Waye wannan?
Saboda ba yanzu kuka haɗu ba, ba yanzu aka fara maganan auren ku ba. Sai da aka je dina ana shirin ɗaura aure, sannan kice ba za ki aure shi ba? Kar ma ki soma.
Da ni da kaina na zaɓe shi a matsayin wanda nake so.
What crime did I
Yanzu kuma tunda na ce ba na so ba, sai a bar ni in zaɓi wanda raina yake so ba.
Mai Yabo. Mai Yabo. From Wonderful Movietone.
Sai na tona maka asirin Allah yadda. Sai na yarfa.
Mai Yabo. Mai Yabo. Screenplay Shafi'u Dauda Kiwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small.
Na ga wannan munafikin mai ban ya zo dan na gan shi da idona. Wannan wanda ya fake da yabo yana raba ma'aurata munafiki ne.
Kai ne munafiki ba Imran ba. Kuma kaka sake zagin Imran a gabana, dan duk wanda zai taɓa Imran a gabana.
Na tsani ka Kabir, na tsani ka, na tsani ka Kabir.
Zuwa su kai kawai don su raba mu ne da ke. Kin ga akwai wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani.
Ka tashi Kabir, ka fita mana daga cikin gida.
Mai Yabo. Mai Yabo. And directed by Baban Nan One Boy.
Da'irar masana Amadu Sayyidul A'la Fardi.
Salamun alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
A jira ka sai ka zo ya mabuɗin matattu, sanadin ka ne Allah za ya taso matattu. Dan abu da sha haƙuri ya.
Mai Yabo. Mai Yabo.
Zai dinga zuwar muku a YouTube mai suna Arewa Fim ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV ƙarfe 9 na dare a duk ranar Litinin.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko za ka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Kashe ka zan yi. Da Allah ki yanku da ni, da Allah kin ji ki ƙyale ni kashe makina, kin gane?
Wallahi masoyinka ne ni.
Kamayya. Ba na raba ka da ita ba?
Eh? To ni me nake mata ba sai ba kawai dan.
To bari ka ji na gaya ma ka shaidi na daga yau sai yau.
To.
Ka je ka nemi ƙato abokinka ka rabu da ita. Kuma wallahi daga yau sai yau. In dai na sake ganin ka da ita, Allah sai na lalakata ma wannan wukas a fuska.
To.
Ko ba ka ji?
Na ji ishe.
Tafi. Shige ka tafi. Ko ba ka shige ba? Ba za ka yi nan ba, zo ta daga nan, wallahi kai nan sai na buga ma wuka wallahi. Ni nan wallahi. Kai?
Besi besi ke na raba mu.
Amma wani
Raba mu, raba mu, besi an raba mu.
Kamar ya me haka?
An raba mu besi.
Wake me irin wannan ne da Allah?
Besi an raba mu, an raba mu. An raba mu besi, an raba mu.
Wallahi na riƙe ka.
Ka riƙe ni uban wanda bai riƙe ni ba.
Kai?
Kai wannan bai riƙe ni ba.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga irin abin da yake ko?
Da wannan wukar kana razana min bai.
Garki ga. An raba mu.
Maimuna.
Yawa.
Ba haka ya faɗa ba, ya furta ya ce besti ya gaya miki a gaban ki ko? To in dai na haɗa shi in ba sai na buga ma ita ta nan ta bullo ta bayansa. Ni fa ba irin billin Indian da ba na gani. Allah. Amma kin gane? Da Allah dan annabi ki haƙuri. Saboda raina ɓace yake wallahi.
Ina son ki ne, ba na son in ga wani yana zuwa gurin ki.
Ba na gaya maka bestina ba ne ba wai?
Kawai shikenan, ta wuce kawai. Bari in je ni yanzu misali.
Ka je ina? Ina za ka?
In je in gaida mahaifiyarki.
Ba za ka je ba.
Kamar ya?
Ba za ka shiga ba, ai ba gidanku ba.
To ai na sako tun yaushe na abun nan.
Ba na buƙata, ba za ka shiga gidanmu.
Wallahi na warware.
To ba za ka je ba, ya za ka zo ƙofar gidanmu da wannan wuka kana razana min bestie, ka ce wani za ka shiga gidanmu? Ba za ka shiga ba. Ba za ka shiga ba duk da haka.
A wallahi ba zai yiwu ba kuma.
Wallahi ba za ka shiga ba. Ai ba
Wallahi gaskiya mai muna gaskiya abin da kike mun bana so. Magana ta gaskiya wallahi. Ni fa bana son irin wannan ko ba haka ba abin da na sha. Ya kike min wallahi to baki isa ba.
Wallahi ba za
To kai wallahi da wukan ma zan to shikenan ni kika rufe ƙofa. Ai na fi ki hauka, ai a shaye nake. Ba wani dan kutumar uba dai sai ana ni shiga gidanku ke? Dai ki ganni da makami yau ni zaki zo ki ce zaki wa irin wannan? Bari dan uwar wannan bestie din ma tunda kin ce haka bari in je in neme shi.
Ashe wai mama ba ta da lafiya ba mu sani ba.
Wace mama?
Mama mana, babu mai mana.
Subhanallah, ba ta da lafiya, me yake damunta?
Wannan saƙon ma shine mama ta faɗa mana shi.
To, ikon Allah.
Abin da za a yi gobe da safe, ki shirya sai mu je mu duba ta.
To shikenan, Allah ya kai mu lafiya.
Amin ya Allah.
Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Assalamu alaikum. Mama. Sannu.
Sannu mama.
Zainab.
Na'am.
Sannun ku. Gyara mu wannan Maimuna.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata,
Nawun. Ya jikin?
Duk kuna lafiya? Allah sarki.
Ai ba mu san ma baki da lafiya ba, da tanan mun zo mun duba ki.
Allah sarki.
Yanzu haka ma zuwa muka yi kai ki asibiti.
Kamar ya asibiti? Muna mata magani a gida kuma muna ganin sauƙi, don haka ku je kawai, ba masu.
A'a, wa Maimuna. Ai ana ganin sauƙi kika ce, ba sauƙin ne ya samu gaba ɗaya ba fa.
Mu ma fa ba mu rasa abin da za mu kai ta asibiti ba. Kawai tunda muka ce ba ma so, to ba ma so, kawai ku tafi.
Kai. A gaskiya mun rasa Maimuna, wannan dai karan gaskiya ba zan lamunci wannan abun ba. Magana ta Allah ba mu da shi. Mun gaza.
Umma, jikinki fa da ba a haka yake ba, kina faɗan samun sauƙi.
Kina fa ji me kika ce, kika ce ɗan samun sauƙi. Haba dan Allah Maimuna, haba. Dan Allah dai ya kamata duk mu zubar da makaman wannan al'amari mu bawa Allah. Amma dai Ahmad, asibitin nan ka ji ko irin kuɗaɗen da aka ce za a kashe kuwa?
A ai mama, wannan ba damuwa ba ne ba, in Allah da Allah zai sare za a yi da abin da ya dace insha Allah.
Allah ya hore.
Umma, gaskiya in dai mutanen nan ne za su kai ki asibiti, to sai dai su tafi, ni ba zan bi ku ba.
Wai Maimuna, me yasa kike haka? Umarnin mahaifi kike yi haka? Tana ba da umarni kina cewa ke ba kya so. Ya kamata ki shiga cikin hankalinki ba. Me yasa wani lokacin baki da hankali?
Kamar ya bani da hankali? Ka ga fa kakka kuskura ka zage ni, don wallahi ramawa zan yi, tunda ka san ba tsoron ka nake ji ba.
Abin da za a yi yanzu, Maimuna, da ke da Zainab ku kama ta sai mu je mota a sata a mota mu kai ta asibiti.
Mijin yayata.
Kar ki yadda ki taba min mahaifiyata, tunda ba uwarki bace ba, ai uwata ce ko?
Kamata mu.
Dalla can kar ki taba ta.
Zainab dai 'yata ce gaskiya. Zainab ita ma 'yata ce. Magana ta Allah.
Yawwa.
Umma, shikenan zan bakki da su tunda ni kin raina dan abin da nake miki, su su je su kula da ki.
Gaskiya ba zan ki tallafi daga Allah ba. Allah ya kawo min taimako.
Ya kamata dai ki gyara ne mana, wannan ba hali bane. Kamata rabu da ita.
Sannu Zainab, kin ji? Sannu. Sannu. Ɗauko abin nan ɗin.
Je ga mayafin.
Bari in ɗauko mayafinki.
To. Sannu. Sannu Ahmad.
Wallahi mama. Allah dai. Allah dai ba da lafiya.
Na gode, Allah ya albarka. Yawwa. Ɗauro min shi. Sannu Zainab, kin ji? Sannu. Allah miki albarka.
Zan ɗauko miki takalmin shi.
Yawwa. Sannu. Allah miki albarka. Miƙo min nawa, Ahmad. Allah sarki. Haka rayuwa take dama, zo mu zauna, zo mu saɓa. Ku yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai, Umma.
Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina zaune kenan kina fara.
Wallahi, wai ina ka tsaya ne?
Wallahi irin wani guri na shiga nan haka na je na wasu sabgogi na na dawo.
To magana nake so mu yi.
To lafiya amma?
Kuɗi nake so.
Kuɗi? Har nawa?
Miliyan 2.
Miliyan 2? Tab, ai gaskiya ban da kuɗin waje na ba su kai miliyan 2 ba.
Ha.
Ai ko miliyan 1 ba su kai ba kuɗin.
Ina ka kai kuɗaɗen hannunka da har zaka ce kuɗinka bai kai ma miliyan 1 ba?
To banda abinki, ina zan kai kuɗi na? Banda amfani da muke da shi a gida yau na yau da gobe.
A'a. Sai dai in wasu kake zuwa kake kai muwa kuɗin, amma ba zai yiwu a ce iya zaman da muke a nan gidan wai har mun cinye wa'innan kuɗin ba ba.
To banda abinki, ina da ke, ina kuma zan je in kai kuɗin?
Kana da su mana. Wai sani ko ɗauka kake yi kake kai muwa wannan mahaifiyar taka da wannan masifaffiyar ƙanwar taka.
To banda abinki, mutanen da ban san inda suke ba, ina kuma zan je in kai musu kuɗin?
Yanzu gaba ɗaya dai nawa ne a cikin account ɗinka? In ji ko za su ishe ni.
Bari in nuna miki ki gani da idanunki. Kin ga? Kin ga abin da ke ciki?
Jabir?
Na'am.
Me kai da kuɗin nan har na ga saura 800,000? Inna lillahi.
To me zan yi da kuɗin banda amfanin mu na gida? Babu abin da nake da shi da ya wuce amfanin gida. Amma kada ki damu, kin san me za a yi? Akwai ɗan wani sabogi da na yi, insha Allah kuɗi za su shigo, sai mu ga yadda za a yi.
To wallahi tallahi ka gaggauta samun kuɗi. Don wallahi in dai baka da kuɗi ko raka zan yi a gidan nan.
Ba damuwa, insha Allah za a samu, kai ki damu, kin ji?
Ya za mu yi idan kuɗin nan suka ƙare? Ya kamata gaskiya ka dage ka nemo kuɗi. Don zaman mu ba zai yiwu babu kuɗi haka ba.
Insha Allah zan samu, kai ki damu. Allah ya huci zuciyarki gimbiya. Gimbiya sarautar mata.
Yanzu tura min 500,000 zan cika in sai waya.
500,000 kawai? To shikenan, kai ki damu. A account ɗinki dai zan tura wannan account ɗin. To shikenan.
Mijin yayata, yayata.
Kin gansu? Na wayarki.
Sa waya na a caji, bari in tashi in duba.
Sun je.
Ok, to na gode. A gani ma.
Rayuwa ta kenan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum. Malam Ahmad. Yawwa. Yawwa. Zainab. Yawwa, sannunku. Ya mai jikin? Allah ya sauke. Sannu Saro.
Da sauƙi sosai.
Ya jikin? Allah ya sa kafara ne. Malam Ahmad. Allah ya sauke. Allah ya bata lafiya. Likita ya yi abin da zai yi ko? To, Allah ya sauke. Ina Maimuna?
A ba ta zo ba kwata-kwata. Cewa ta yi ma ba za ta biyo mu ba.
Ba ma da ita kuka zo ba? Ba fita ta yi zuwa wani waje ba?
Cewa ta yi ba za ta biyo mu ba.
To, Allah ya sauke. Allah ya ba da lafiya.
Besi ɗaya. Ke kaɗai ce?
Ni kaɗai ce mana.
Kin ga. Ke da waye kika zo? Dan Allah ki gaya min gaskiya.
Kamar ya ni da waye? Ni kaɗai ce mana.
A ai dole ne in tambaye ki saboda gaba ɗaya ni ban yadda da ke ba, ban yadda da lamarin tafiyar ki ba. Za ki iya yi wa ki tafi wannan rabajal ɗin ya biyo ki a baya.
Ni kuma duk duniya ina tsoron kada zuwa himfiɗe da goron nan.
Rabajal kuma ana zaune kalau. Ni yau kwata-kwata ma ban gan shi ba wallahi, ni kaɗai ce daga gida na fito.
To, ya jikin maman naku?
Umma tana asibiti.
Ko wani asibiti ne?
Su Ahmad ne suka zo suka ɗauke ta yau da safe, suka kai ta asibiti.
To amma dakata. Ina aka samu kuɗin da aka kai ta asibiti?
Ai ba ni na kai ta ba. Ahmad ne ya zo ya ɗauke ta yau da safe suka tafi asibiti.
Au, wai Ahmad tsohon mijinki wanda kuka rabu?
Dan Allah ka daina alakanta shi da ni.
A kamar ya?
Ko tsohon mijin ba na son ma in ji ka faɗa. Ni ba na son ma a tuna min na taɓa rayuwa da shi a matsayin.
Eh, amma da a tuna miki ai ya kwahi tsohuwa ya kai ta asibiti ko?
To.
Shi wai a wane matsayi ma tukunna ya zo ya ɗauke ta suka kai ta asibiti?
An karere mana. Umma ce ta dage wallahi sai ta bi su asibitin nan, ni ban so ba. Baka ga yadda na dage na ce ba za a kai ta ba, suka dage sai sun kai ta. Shi yasa suka tafi, kaga ban bi su ba, na ce ni ba zan je.
An ja mana abin kunya. Yanzu ya a dube mu a ga kamar mun gada hehi da ya zo bayan kun rabu ya zo ya ɗauki mama ya kai ta asibiti.
Wallahi kai dai ka.
Wannan an ja mana abin kunya, an zubar mana da ajin mu, an zubar mana da kilas ɗin mu. Billahi lazi. Wani duk abin da muka tara mu ban kaɗar mu kai mama asibiti. Amma wai ya zo. Sun ja mana abin faɗa. Irin wulakancin da suka muku. Ya kamata a ce ko mutuwa ce ta zo za ta ɗau umma, sai an jajirce. Amma an ja muku abin kunya.
Ina za ta iya? Ina za ta iya? Gashi yanzu sun kwashe ta sun kai ta asibiti? Ina za ta iya?
Sun ja muku abin kunya da gori.
Wallahi.
Ke da kike da hangen nesa. Gashi nan sun ja muku gori da abin kunya. Wallahi umma da ta biya taki. Da ko mutuwa ce lokacin da ta zo he ta tokare. Ta ce ba za ta ba.
Eh wallahi.
Amma bikin gane Maimuna? Duk ban ji daɗin wannan labarin da ke kan ba. Rena ya haɗala ya ɓaci. Amma wani asibiti ne a kai ta?
Wallahi basti ni ma ban sani ba. Ban san asibitin da suka tafi ba, sai dai in kira su a waya in tambaye.
Kirawo, kirawo wayar, kirawo. Kirawo. Yawa, Allah ya ƙara mata lafiya.
Allah ya sauke. Tsaro sai haƙuri. Idan Allah ya jarrabi mutum da abu, to yakan kankare masa zunubai. Da sharaɗin idan mutum ya miƙa lamarinsa wajen Allah. Ɗan adam baya rabo da laifuffuka. To wayannan laifuffukan Allah ya ɗora mutum larura kamar ta rashin lafiya da makamantansu ko asara, to Allah yakan yafe wa mutum wasu laifuffuka. To kuma da fatan wannan abin ya zama darasi a wajen mutum. Allah ya sauke. Allah ya ba da lafiya. Allah ya sauke. To akwai buƙatar magani ko?
A an ma yi komai, su muke jira sun ce za su turo, amma komai an gama insha Allah.
To. Ku dai je, in ma bai isa ba ku yi min magana. Ngo.
A baba da ka bar shi.
Ai ƙara za a yi kawai, ba wani abu ba ne. Ngo Zainab. Allah ya sauke. Saro, Allah ya baki lafiya. Eh, idan hali ya yi zan dawo, in kuma Allah ya sa an sallame ta ma yau ko gobe shikenan. To Allah ya sauke. Madalla. To Allah ya sa. To madalla.
Mu me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Jabir fa ta ƙare masa, korarsa zan yi na kawo wani.
Ban gane ta ƙare mishi ba. Kina nufin gidan da kika sa shi ya siyar har ya kashe kuɗin?
Kuɗi sun ƙare, don haka yanzu ba shi da komai, amfanin shi ya ƙare.
Duk da haka bai kamata ki saurin rabuwa da shi ba, saboda na ga ko ba komai kina moruwa da shi. Ki ga yanda yake miki hidima fa. Bini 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 yana bin ki nan nan.
Kina nufin in ƙyale shi mu ci gaba da rayuwa kenan a haka?
Ba haka nake nufi ba, shi ki ƙyale shi. Ki ci gaba da moruwa da shi. Ki nemo wani mai kuɗi yana kashe miki matsalolinki. Kinga kowa da ranarsa.
To, Zan duba in gani.
Ya kamata kan ki tunani.
Ba wani tunani fa da zan yi.
Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yaya.
Ya ne matafiya, an dawo lafiya?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah. Mun sauka lafiya.
Masha Allah.
Amma baka zo gida fa kan shi tsaka baka ba, kuma tana nan tana jiran ka.
Masha Allah, tsaraba wannan ai na san cewa tana nan a aji. Ina sane da ita kuma duk da na zo zan karɓa ai. Insha Allah. To amma dai da fatan an mana addu'a, ka san shine babban abin da in aka yi irin wannan dawowar ake magana akan shi.
A addu'a sosai ma kuwa, an muku addu'a sosai dan mun yi dawafi, mun gaya Ubangiji bukatu kuma Allah ya ansa, saboda sanda muka dawo muke ta ganin abubuwa suna ta faɗaɗa, suna ta warwarewa, kuma naku yana nan zuwa, komai zaka ga ya canja da izinin Allah.
To alhamdulillah, mu ma dai Allah Ubangiji ya datar da mu mu amsa kira.
To amin ya Allah.
Ka san ita wannan ƙasar fa sai mai rabo.
A ƙwarai da gaske.
Wanda kaga ya je ba tarin kuɗi ba ne, ba ka da wayo, ba ka da dabara, sai in kawai Allah ya kira ka. Mu ma Allah Ubangiji ya datar da mu. Wanda ya je ya gaishe da annabi ai ya gama.
Wannan gaskiya ne, wannan magana ta haka ne. Shikenan, ba damuwa, amma dai ka dai zo gida ka shi tsaka baka, na gaya maka tana nan tana jiran ka.
Shikenan, insha Allah zan shigo. Na san dai dama tana nan tana jira na kamar yadda na gaya ma, amma dai in na zo na san an ƙare insha Allah. Ya ba ai.
Shikenan, ba damuwa.
Ya aka ne kwakwatawa? Sauka lafiya. Uba yana yau nan barin ma kenan. Ya aka yi kwakwatawa? Kurun ka ce hannun barin ma ke yawa.
Bawan Allah, lafiya? Me ka nan kwar gida? Me kake a nan?
Ya aka yi lafiya kamar ya kake mun wata magana ne kamar wani kashi kake mun wasu maganganu.
Ai da na ganka a nan a tsaye, a dole in tambaye ka lafiya.
Eh, lafiya, wajen Maimuna na zo.
Maimuna?
Kwarai kuwa.
To ba ta nan.
Kamar ya ba ta nan, ina ta tafi?
Tana can asibiti, tana jiya babarta. Sai ka tafi can ka je ka same ta a can.
Ina ne asibitin ne da Allah in je in duba ta?
To ni zan gaya ma? Ka buga mata waya maka tambaye ta, ina ruwa da wani sai na gaya ma inda take.
Shikenan. Zan je in same ta, zan je in duba ta.
To bace ka tafi.
Na ƙi in tafi. Kai ya kake mun irin wasu maganganu ne? Ni ma fa ɗan unguwa ne fa. Akan wannan mutsiyacin wannan gidan na talakawa, gidan mutsiyata, za ka zo ka dinka min irin waɗannan maganganun. Allah in Allah ya azurta ni sai in sai dubun su wallahi. In gaya ma.
Kai, daga yau sai yau kar in kuma ganin ka a nan ƙofar gidan, dan nan gidana ne, baka da hurumi, baka da gado, baka da taku. In na kuma ganin ka a nan ƙofar gidan sai ranka ya ɓaci, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
A to yanzu ma ka ɗauka mana.
Domin ganin ka a nan ɓacin suna ne a gona, ni ne ladanin babban masallaci da na unguwar.
Amma
kai a dinga ganin irin ku ƴan ƙwaya. Ƴan ƙwaya masu zubin mahaukata suna zuwa ka sawo carbi a wuya kamar gaske. To ba na san irin wannan. In magana za ku je ta ku yi magana kan ku haɗa wani gurin. Shikenan.
Kai yanzu kai ladani ne kai? Kuke kallon yaran mutane tutsu-tutsu sun yi muguwar shiga, ku dinga ƙura musu ido, kuna dalalar da miyau, ka dinga cewa wani wa kai ladani ne. Kai ina wani ladani a nan? Kai ni billahi lazi dan gamo yadda zan sallah a karɓa ba lallai ne ku ayi ku yi sallan ma a karɓe ta ba. Ku daina ka kware ku a haka, a haka mana.
Abin da nake so in nuna maka, zan tabbatar maka da wannan maganar. In na kuma ganin ka a nan ƙofar gidan sai na ɗau mummunan mataki a kanka, sai ranka ya ɓaci.
Kai ni bari ka ji na gaya ma, in banda Maimuna tana nan ni ba abin da zai kai ni ma in zo nan ƙofar gidan ma. Kare na ma ba zai biyo ta hanyar nan ba. Barantana ma wani da kaina in taka in zo. Allah.
Na dai gaya maka.
Da ka gaya wasu dai kai ƙaramin yanyan Allah. Banda billahi lazi ina ganin zai sa ubana in ba na zara adda na ɗauke wuyansa Allah. Kai ni ba a mun irin wannan fa Allah wallahi.
Dan unguwa ne ni, kakana, babana, duk iyayena duk gaba ɗaya ana aka haife su a unguwan nan. Ba wani ɗan iska da ya zo ya shiga rayuwata. Allah wallahi. Kai in banda Maimuna tana gidan nan, akwai wani ɗan kutumar uba da zai zo ma ya shiga rayuwata? Allah Allah, in banda ina tausayin sa wallahi sai dai ya ji na ɗauke kansa kawai. Allah, inda ka san Ronaldo in doki kansa ya sama ɗan Allah ya ji shi kai. Bara uba, lokacin da nake bal ɗan bara uba kai wanda yake yanka ni. Allah.
Shikenan Besti, ka je, ni zan tsaya kawai in kula da Umma.
Ban gane je ba. Ke nan za ki tsaya? Wato kin je ya miki daɗin baki kin fasa ɗauke mahaifiyarki a nan.
Ba haka ba ne Besti. Na lura fa duk faɗan da zan yi, mahaifiyata zan janyowa, kuma ni da kai mun san cewa ba ni da wani kuɗin da zan ce zan ɗauke mahaifiyata daga nan in canja mata asibiti.
Da ba ai ba canja asibitin za a yi ba. So nake ki kwaci 'yancinki wajen wannan tsohon mijin naki domin ya gane kina nan yanda kike.
Basti, Umma ta riga ta bayar da ni, to me ya rage? Tunda har ta riga ta nuna musu cewa tana da buƙatar taimakon su. Ai magana ya ƙare kuma.
Bari an gaya miki, ni gaskiya ban ji daɗin wannan hukuncin da aka yanke ba. Wato kin ga yanzu Ahmad da matarsa sun gano gazawarki, kin faɗi wanwar.
To, duk abin da kaga ya faru, talauci ne ya jawo min. Dan da ina da kuɗi, kai ma ka san ba zan zuba ido wasu su zo su yi min ƙarfa ƙarfa akan mahaifiyata.
Za ki kuɗi.
Insha Allah.
Za ki tara kuɗi. Kina da siffar kuɗi. Kina da dirin kuɗi. Kuma kina tare da ni basinki.
Mu je in raka ka Besti.
Mu je ba haka na so ba. Kina da ƙira kuɗi, kina da yanayi na kuɗi, kina da
Malam. Dan Allah dan Annabi malam, alfarma da arziki nake roƙo a wurinka kai mana.
To, na me?
Alfarma nake so kai mun.
To, Faɗin ji.
Dan Allah. Malam. Me zai hana idan Saro ta samu lafiya? Dan Allah ka yi haƙuri ka tura duk abin da ya faru baya malam. Ka dawo da ita gidan nan. Ta zo mu zauna tare, ni na amince zan zauna da ita.
To na farko dai kin ce alfarma kike nema. To kuma abin da kika faɗa ɗin sai ya zama abu ne da bai shafe ki ba. Ita zan wa alfarma ko ke? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan batta ne ta kike so ta da gidan nan ta zauna saboda 'ya'yanta ko me kike nufi?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft inkiya.